To fa, Gawuna ya shiga cikin wani mawuyacin hali bayan kotu ta yanke hukunci a kan cewa Abba Kabir Yusuf shine halattaccen gwamnan jihar Kano. Kamar yadda a yanzu haka a bayan Gawuna ma da mabiyansa su Sule Garo da 'yan jam'iyyar APC sun shiga cikin wani mawuyacin hali, inda a yanzu haka kasancewa Kano ta ɗimauce da murna da cewa Abba Kabir Yusuf shine zai kawo wa Kano canji na musamman. Inda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji halin da Nasiru Yusuf Gawuna ya shiga bayan kotu ta rantsar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Tun bayan lokacin da kotun ƙoli ta yanke hukunci bisa cewa Abba Kabir Yusuf shine halattaccen shugaban ƙasa, 'yan jam'iyyar APC suka shiga cikin wani mawuyacin hali. Haka zalika shi ma Nasiru Yusuf Gawuna ya shiga cikin wani hali sakamakon hukuncin da kotu ta yanke. Idan ba za ka manta ba, a yanzu haka 'yan jam'iyyar APC sun saddakar da cewa su za su yi nasara a kotun ƙoli, duba da irin abubuwan da ya wakana. Ma'ana sun bayyana cewa kotun ita su za ta ba wa nasara, domin kuwa ka san cewa kotun farko su ta ba wa nasara, haka zalika ta biyu ma su ta ba wa nasara, sai ta uku shine ta ba wa Abba Kabir Yusuf, domin ita kotun ƙarshe wato kotun ƙoli sai ta tsaya ta yi bincike akan halin zaɓen da aka gudanar. Inda idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa kotun ƙoli sai da ta ɗebe ƙuri'un da aka ɗebe wa Abba Gida Gida ta dawo mai da shi a matsayin cewa bogi ne, inda kotun ƙoli ta yi bincike ta gano cewa ƙuri'un nan ba bogi ba ne ba, dudan a sauke Abba Gida Gida ya sa aka ɗeba waɗannan ƙuri'un. Inda a yanzu haka kotun ƙolin ta yi bincike ta tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf shine halattaccen shugaban ƙasa, inda a yanzu haka Nasiru Yusuf Gawuna yana cikin ɗimuwa da tashin hankali akan hukuncin da kotu ta yanke. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan hukuncin da kotun ƙoli ta yanke? Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsa a kai. 'Yan Abba Gida Gida suna fatan alkhairi, Allah ya sa shi ne mafi alkhairi. 'Yan Nasiru Yusuf Gawuna kuma sun shiga cikin wani hali sakamakon hukuncin. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala mana alamar liking. Mun gode.